Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin wannan tashar tamu ta Hausa Bakwai kashi na 13. Muna cikin littafin nan ne mai suna Son Rai. Wallafar Aishatu E Bagudu wanda ni Anti Mimi nake karanto mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Duk yanda ya so ya runtsa kasa runtsa idanun shi yayi, illa juyi da ya dinga yi a kan gado yana sake tuna moment ɗin da suka yi spending da ita a daren jiya. Duk da yana cikin fargaba da tashin hankali, amma hakan bai hana shi jin daɗin moment ɗin da ya kasance a tsakaninsu ba. Ta jiyar da shi daɗi mara misaltuwa, ta yi masa abin da bai yi zaton daga gare ta ba, ta fito masa da maitar son shi fili, ta nuna masa idan babu shi a rayuwarta ba za ta iya rayuwa ba. Wayyo Allah baby na, ni ma ina son ki, ina sha'awar ki, I can't do without you. Babu yadda zan yi ne dole ta sa kika ji na ce zan bar ki. Sake kankame jikin shi yayi yana lumshe ido a hankali, ya ci gaba da motsa labbansa. Halin yanzu babu abin da nake muradin kasancewa tare da ni sai ke baby baby. Ina son ki Yasmin ɗina, har ban san yadda zan misalta hakan ba. Ba zan iya rayuwa da wata mace bayan ke na saba da ke, na fi jin daɗin ki fiye da kowace mace da ke duniya. A hankali maganar abbanta ya faɗo masa a rai. Dan Allah doctor, ka daure ka yi aure, zaman ka haka hatsari ne saboda zuciya ba ta da ƙashi. Gaskiya ne abokin arziki, zamana haka babban hatsari ne a rayuwata. Dama taka rayuwar ya kamata na yi aure, zamana haka akwai matsala. Ya sake maimaitawa, body no be firewood, in ji cewar ka Habib, ya faɗa yana runtsa idanun shi da ke cike da tarin sha'awar Yasmin. Shin yanzu wa zan aura? Shi dai ya san zuciyarsa Yasmin kawai yake so, amma ta yaya zai mallake ta a rayuwarsa? Da wani idan zai fuskanci mahaifinta ya ce yana son ta da aure? Aiko shi karan kan Habib din ne ya yi masa tayin aurenta, matuƙar yana da kunya ba zai amsa ba. Gote-gote da shi ya same shi da batun auren diyar cikinsa, wannan ai abun kunya ne, ba ma zai iya ba. Yunkurawa ya miƙe da ƙyar, joystick ɗinsa na sake miƙewa tsaye, sambal tana fitar da wani ruwan sha'awa don tuni boxers ɗinsa sun nuna hakan. Dishi-dishi na ruwan da ke tsiyaya, ya kai hannunsa cikin jijiyarsa ya gyara mata kwanciya yana kwantar da ita, sannan ya nufi bathroom ya shiga tsiyayawa jikin shi ruwa. Ya daɗe tsaye ruwa na sauka akan shi yana tunanin yadda al'amarinsa da Yasmin zai kasance. Can gidan su Yasmin kuwa iyayenta ne kwance akan gadon su, sai dai ba bacci suke ba domin gama raya sunnar su kenan suna mai da numfashi. A nan abban Yasmin yake faɗawa ummanta cewar idan zai koma bakin aikin sa da ita zai tafi, na haka ta soma shirin ta tun daga yanzu. Da farikin yarda ta yi, amma da ya ce mata rashin bi na Hafsa da zaki shine babban kuskuren da zaki aikata a rayuwarmu, domin kuwa ba zan iya ci gaba da riƙe kaina kamar sauran lokuta ba. Idan kuma kin fi son na shiga neman mata ne sai ki hanzarta sanar min. Ai da gudu ta ce no, kar ka fara, bana son jin wannan zancen, zan bi ka, daman Yasmin nake ji. Kar ki dami, Yasmin za ta samu kulawa ta kowane ɓangare, bancin karatunta ma aikin san kafa ta kafar diyata. Ta shige jikin shi tana shafo kirjinsa. To shikenan, zan bin ka honey, nagode sweetheart. Tare suka yi wanka suka kwanta suna makale da juna. Yayin da ɓangaren Yasmin hankalinta duk a tashe yake, ta rasa sukuni da kwanciyar hankali, babu abin da zuciyarta da idanunta ke muradin kasancewa da shi kamar Dr. Jamil ɗinta. Ta kasa runtsawa saboda tunanin Dr. Jamil, dan duk inda ta juya tafin hannunsa take ji a sansar jikinta, yana tafiya tamkar ana tsira mata allura. Ga kamshin daɗaɗɗen turarensa da ya ƙi barin gangar jikinta, lokaci zuwa lokaci tana jin kamshinsa. Janyo filo ɗaya da ya kwanta a ka ta yi ta daidaita fuskarta tana sake shakar kamshin daɗaɗɗen turarensa wanda ke sake sake dilmiyar da ita tafkin ƙaunarsa. Wayarta ta janyo ta shiga neman layinsa, wanda wannan karin shine karo na 50 da take kiransa, ya ki ɗauka. Ta kasa haƙuri ta shiga message ta soma tura masa saƙo. Uncle Jamil, ashe zaka iya man haka a rayuwa? Ashe zaka iya share ni na tsawon lokacin nan har ma da yaƙin ɗaukar wayata? Me nai maka Uncle Jamil? Da na cancanci haka daga gare ka, amma babu komai, duk laifina ne. Tana gama tura masa ta lumshe idanunta. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, tana kwance tana juyi. Washe gari haka Yasmin ta tashi suku-suku da ita tamkar mara lafiya. Tambayar duniyar ummanta ta yi mata akan abin da ke damunta, ta ce babu komai umma. Abinci ma da ƙyar ta sanya wa cikinta akan Hanyar su ta zuwa kai ta makaranta, abbanta yake sanar mata da batun tafiyarsa da ummanta. Lokacin da ta samu labarin komawarta gidan kakanninta na gurin uba, abin ya yi mata daɗi sosai fiye da tunanin mai karatu. Na kasa ɓoye murna ta saboda ganin ta wata dama ce za ta samu ta sakewa da rabin ranta Dr. Jamil. Allah Allah ta dinga yi su tafi ta koma gidan kakanninta ta samu damar keɓewa da Dr. Jamil. Murnar da take yi yasa abbanta ya ce, "Kina murna zaki rabu da ummanki saboda tana takura miki ko?" Ta ji tambayar a basata, ta ce, "No abba, ba haka ba ne, ni kaɗai na san dalili." Ta faɗa min dalilin, to faɗa min dalilin ki, dalilin murnar ki. Marwa ta yi murmushi tana kallon gefen titi. "Babu komai fa abba, kawai dai saboda zan koma gidan Hajiya ne. Hajiya na so na, sannan ba ta da takura, zan ji daɗinta a gidanta. Zatona dai ya tabbata kenan." Ya faɗi haka yana juya stiyari suka ci gaba da hirarsu. Daga ƙarshe ya binge da yi mata nasiya, "Yasmin, ban son ƙawayen banza, man da kulaye kulayen samari. Direba ma zan ɗaukar miki wanda zai kai ki makaranta ya ɗauko minki." "No abba, ka bari kawai, no need for that, zan dinga zuwa da kaina, zan kular maka da kaina." "A'a Yasmin, ba zan yarda da wannan tsarin naki ba. Haka na tsara kuma haka za a yi. Ba na son yawan yawan yawo, ko da yake na san Hajiya ba za ta bari ba." "To abba na, ka siyan min babbar waya dan Allah, duk mate ɗina big phone suke using, ni kaɗai ce." Ya kase ta ta hanyar faɗar haka. "Na so na baki ko karama ce ko dan mu dinga jin lafiyarki a duk inda kike, amma bana buƙatar ganin waya a hannunki Yasmin. Ba zan iya wannan kasadar ba, bana son ganin kowace irin waya a hannunki sai nan gaba." Da wannan tattaunawar ya ajiye ta a makaranta ya nufi gidan iyayensa. A school ma kasa samun nutsuwa ta yi, ga dai idanunta akan board, ga kuma malami a tsaye, amma babu abin da take fahimta. Yayin da jifa jifa take duba karamar wayar ta wacce Dr. Jamil ya bata, ta gani ko ya tura mata reply message ɗinta tun daga daren jiya har kawowa wannan lokacin, amma shiru har aka tashi, babu kiran shi, babu text message ɗinsa. Shi kuwa Dr. Jamil duk ya fita jin abin da take ji a jikinta, amma ya share ta ya ci gaba da shirye-shiryen barin garin idan har takardar canjin aikin ta tasa ta zo masa. Bayan kwana 2 suna zaune da wasu mutum daga cikin 'yan uwan ummanta a falon, waɗanda suka zo wa ummanta sallama don gobe ƙarfe 1 jirgin su zai tashi zuwa London. Yayin da take kwance akan doguwar kujera tamkar wata mara lafiya, nan kuwa babu abin da ke damunta, tsabar tunanin Dr. Jamil ne. Tana nan kwance, Umma Salma kanwar ummanta ta fito daga kicin tana shirya dining table da abinci kala daban-daban. Tana kallon ta har ta gama shirya komai. Ummata ta shigo ta ce, "Ki tashi ki je ki ci abinci Yasmin." Ya tsina fuska kamar za ta yi kuka. Umma ta matsu kusa da ita. "Yasmin, kar ki saka damuwa tafiyar mu a ranki, kamar fa muna tare ne, ko da yaushe zaki dinga jin mu akai akai. Duk kuma abin da kike so, I'm very sure Hajiya za su yi miki. Sannan ga Anti Salma nan, tashi kin ji diyar albarka, ki saka wa cikin ki wani abu, tun safe baki ci komai ba." Cikin haka abbanta ya fito ya iske Umma na fama da ita. Umma Salma da Sahura suna ganin sa suka gaishe da shi suka nufi ɗakin Umman Yasmin. Abba bai bata bakinsa akan tulan diyarsa ba, ya kai hannunsa ya riko lallausar tafin hannunta ya miƙar da ita tsaye. Suka nufi dining area, da kanshi ya ja mata kujera, sai da ta zauna sannan ya ja kujerar ya zauna shi ma, idanunsa na kanta yana nazarinta. Umma ta ƙaraso za ta zuba mata abincin, ya ce, "Haɗa mana mu ci tare." Murmushi ta yi ta zuba musu ta koma ɗakin ta. Ko da take zaune kusa da mahaifinta tunani kala-kala take, kuma duk akan Dr. Jamil ne. "Ki ci abinci baby na," ta ji sautin muryar mahaifinta cikin kunnenta. Ya sana fuska ta yi tana langwabar da kanta. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Na ƙoshi abba, ba na jin sakawa ciki na komai." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Yana shirin farar wani maganar kenan wayar ta yi ƙara, yayin da ita kuma take shirin tashi cak ta tsaya saboda sunan wanda ta ci abbanta ya kira da Dr. Jamil, kana ina? Haba Dr. Jamil, ashe kai ka san gobe zaka tafi shine ko ka gaya min? Ba wani kai dai kawai shikenan, babu komai, ba zan haƙura ba. Kar ka manta fa ni fa gaba ɗaya Najeriya zan bari, shine ba za ka tsaya ka ga tawa tafiyar ba? Ni da ka faɗa min tuntuni da na haƙura na da nawa na tsaya, amma babu komai abokina, no, kar ka damu, wallahi na yafe maka.
Duk abin da ka min duniya da lahira, da waɗanda ka sanar min da wanda baka sanar min ba, na yafe, na yafe, bare ma baka min komai ba. Na yi haƙuri, amma ka daure ka yi aure. Na so duk inda za ka tafi, ka tafi da matarka, amma Allah ya maka zaɓi, Allah ya zaɓa maka mace ta gari. Okay, za ta ji okay, good luck prince and bye. Hannun abbanta ta riƙe da ƙarfi while jikinta na rawa. Ina Uncle Jamil ɗin za shi? To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu tsaya, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ga dai Yasmin nan ta riƙe hannun abbanta tana tambayan shi ina Dr. Jamil ɗin ya tafi. Shin wani amsa mahaifin nata zai bata? Duka biyo mu a cikin shiri na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa.